A jawabin da ya gabatar cikin daren jiya Litinin, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ke gwabzawa da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya, duk da cewa ya kuma yi barazanar ragargaza Iran ɗin fiye da abin da ya yi mata a baya, muddin ta ci gaba da tare jiragen ruwa a mashigan Hormuz, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da wato jita-jita ke cewar makamai ne masu linzami suka fara karewa Washington. A gefe guda kuma shugaban ke gudanar da ke fuskantar suka daga cikin gida kan wannan yaƙi da Amurka ke yi na rashin samun goyon baya. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Sa'o'i baya da Trump ya yi batun yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin ne kuma ya bi bayan kalaman nasa da gargaɗi ga Iran kan cewa zai fa tsananta hare-hare a kanta muddin ta tare jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Sai dai cikin gaggawa Iran ta mayar da martani, inda ta ce ba Amurkan ke da ikon iya sanar da lokacin kawo ƙarshen yaƙin ba, domin a shirye ƙasar take a ci gaba da gwabzawa. Wannan na zuwa bayan munanan hare-haren cikin dare da Isra'ila ta kai kan rukunin gidajen jama'a a tsakar birnin Tehran, wanda Red Crescent ke cewa ya kashe fararen hula akalla 40. A gefe guda ita ma Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen yankin Gulf, inda aka jiyo Saudiya na caccakar harin da Tehran ta kai ofishin jakadancin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke Iraki a yankin Kurdistan. Bugu da ƙari, Hezbollah, duk da lugudan wutar da Isra'ila ke musu, sun sanar da sake kai hari sansanin sojin ƙasar ta Yahudu, a wani yanayi da ake ganin ƙaruwar sojojin Isra'ila da na Amurkan da ke ci gaba da mutuwa a wannan yaƙi.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ke ziyara a Cyprus, ƙasar da makami mai linzami na Iran ta cilla ya fada kanta a cikin makon jiya, ya sanar da shirin Faransa na turawa da dakaru da jiragen ruwan yaƙi da dama zuwa yankin Gulf a daidai lokacin da rikici tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran ke ci gaba da tsananta. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wannan yaƙi ke ci gaba da haifar da hauhawan farashin man fetur a kasuwannin duniya. Sakataren Majalisar Magabata na Iran Ali Larijani ya bayyana cewar ba za a taɓa samun tsaro a mashigar Hormuz ba har sai an kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da ƙasashen Amurka da Isra'ila. Larijani ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Rikicin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Amurka a Iran ya haifar da gagarumin koma baya a kasuwannin makamashi na duniya, musamman yadda Iran ɗin ta kasance guda cikin manyan ƙasashen da ke samar da ɗanyen mai a duniya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan barkewar rikicin, farashin ɗanyen mai ya haura dala 80 kan kowace ganga sakamakon fargabar katsewar samar da mai daga yankin. Tuni dai Iran ta rufe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ita ce babbar hanya ga kashi 1 bisa 5 na man fetur ɗin da duniya ke samu. Iran dai ta kasance ta biyar a duniya wajen arzikin mai, kuma tana fitar da kusan ganga miliyan 4 a kowace rana. Sai dai har-haren soji na iya lalata cibiyoyin haƙar mai da matatun ƙasar. A cewar masana, tashin farashin man fetur a duniya wani al'amari ne da ke taka rawa wajen haifar da tsadar rayuwa. Kasancewar lamarin da suka shafi rayuwar yau da kullum na gudana ne tare da gudunmuwar makamashi. Shigar Amurka cikin rikicin ya ƙara rura wutar fargaba ga masu zuba jari a fannin makamashi, wanda ke ci gaba da jefa kasuwar cikin rashin tabbas. Masana dai na cewa idan har ba a yi gaggawar neman mafita kan wannan rikici ba, to kuwa yanayin kasuwar makamashi zai ci gaba da kasancewa ne cikin ha'ula'i.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi a Iran ya haifar da ƙarancin makamashi a duniya, inda ya yi gargaɗin cewar nan ba da jimawa ba za a daina fitar da ɗanyen mai ta mashigan Hormuz. Putin ya ce Rasha, wacce ita ce ƙasa ta biyu wajen fitar da makamashi a duniya, ya ce a shirye suke su ci gaba da mu'amalar cinikayya da abokan kasuwancinsu na Turai idan har suna da buƙatar maido da waccan alaƙa tasu. Mayakan Boko Haram sun zafafa kai hare-hare a kudanci da kuma arewacin jihar Borno da ke arewacin Najeriya, tare da faɗaɗa hare-haren su zuwa wasu sassa na jihar Yobe, inda a baya-bayan nan maharan suka kai wato suka kashe jami'an soji da dama. Wannan lamari dai tuni ya jefa jama'a cikin fargaba. Dr. Musa Abdullahi, malami a jami'ar Maiduguri, ya bayyana mana wasu daga cikin abubuwan da yake ganin sun sa mayaƙan Boko Haram ke kai har-haren.
Su mayaƙan sun tsananta yadda suke shiga ƙauyuka suna samun matasa, wasu da ƙarfi ake ɗaukan su a sasu a cikin wannan harka, wasu kuma akan ba su kuɗi haka su shiga wannan harka.
Kaga wannan yana cikin dalilai. Sai kuma dalilin da shi gwamnan jihar mu yake magana akan, kaga an zuba sojoji a Sambisa. So kaman an tarwasa suna Sambisa din, mazaunin su gabaki ɗaya an kokona, an bata. To kaga sai suka bazama cikin ƙauyuka haka suna wannan ayyukan da suke yi din. So kaga da wannan kuma dalilin da ake magana, mutane suna maganan zuwan sojojin Amurka. To ba mu san dai ko akwai alaka tsakanin zuwan sojojin Amurka da wannan tsanantan wannan tuna da muke ciki ba. Maganan fargaba, muna cikin fargaba a ko da yaushe, duk da cewa mu muna cikin birni, amma dai muna da yan uwa kauye, kuma muna tsoro makar abun ya shigo cikin birni yadda ake kai hare-hare a kauyuka. Ko nan Jakana da su Mainok da aka kai hari, kaga hanya ne wanda muke bi don mu je Yobe, mu je Kano, mu je Lagos da sauransu. To kaga dole ya zamanto muna cikin fargaba game da abin da ke faruwa.
Dr. Musa Abdullahi kenan. Matatar man Dangote ta sha alwashin yin dukkanin mai yiwuwa wajen sassautawa al'ummar Najeriya farashin man fetur, yayin da 'yan kasuwa ke cewar farashin ka iya zarta ₦2,000 kan kowace lita.